الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الفصل العاشر.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu a rayuwa da numfashi, ya nuna mana wannan shekara mai albarka, zagayowar wannan shekara cikin azumtar wata na Ramadana, watan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sharɗanta azumi a cikinsa, wanda wannan azumi kamar yadda ya bayyana ko kuma ya zo a cikin Alƙur'ani cewa ba wannan al'umma kaɗai ko kuma ba wannan al'umma ce al'ummar da aka fara sharɗanta wa azumi, an sharɗanta wa al'ummar da suka gabaci wannan al'umma wannan ibada mai albarka, saboda girmanta aka khassasu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ita, aka zaɓe shi da ita, kuma aka fifita al'ummarsa da ita. Saboda haka ne shugaba sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a cikin wani hadisi, yake cewa watan Ramadana watan al'umman manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda abin da Allah ya zuba a ciki na baiwa da falala da rahama ga ita wannan al'ummar, wanda a cikin wannan wata ne aka saukar da Alƙur'ani mai girma. A cikin wannan wata ne akwai wani dare wanda ya fi darare 1000. Wannan duk Allah ya yi shi ne ba don kowa ba sai saboda al'umman manzon Allah. Mu kuma al'umma annabi muna cin albarkacin shugabanmu annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillahi, kamar yau muka zo muka zauna muka yi khatma shekara da ta gabata 2023, 1443 kenan. So alhamdulillah, gashi kuma Allah ya raya mu cikin yardarsa, ya ba mu lafiya da iko, mun dawo a cikin wannan shekara domin ɗorawa daga inda muka tsaya a cikin karatun wannan littafi mai albarka, littafi wanda ya ƙunshi abubuwa wanda ba a samu wani littafi da ya ƙunshi kwatankwacin irin abubuwan da wannan littafi ya ƙunsa ba, musamman a janibi na bayani akan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa. Sannan wannan littafi ya nemi mana bayani akan yaya mutum ma zai yi ladabi tsakaninsa da janibin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan menene hukuncin mutumin da ya saki harshe a cikin janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sannan menene hukuncin mutumin da ya saki harshe a cikin janibin Ubangiji? Da dukkanin makamancin wannan. Wannan littafi ya kassashe mana wannan duka, ya yi mana bayani a cikin wannan baki ɗaya. Alhamdulillahi, muna cikin wato a ƙismin farko, muna kuma babi na biyu, inda za mu tashi fasali na 10. Bismillah.
الأخلاق الحميدة.
Fasulun, fasali ya ce al'akhlaqul hamida, halaye ababen godewa da yabo, halaye ababen yabo. Nan zai yi maka magana a cikin wato ɗaukakuwa halayen manzan Allah da bayani a cikin halayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya bayani a baya, wa'inda wannan halaye da ɗabi'u wani yakan sufanta da sifa ɗaya daga cikin wannan sifofin sai ya zamanto ya fifita da ita. Misali, haƙuri. Wani a zamani kawai Allah zai ba shi haƙuri, duk abin da za ka yi mai ba zai tanka maka ba. To akan wannan sifa da Allah ya keɓance shi ta haƙuri, sai ya zamanto me ana kafa misali da shi a zamani wajen haƙuri. To wannan sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattare ta. Wani a zamani Allah zai keɓance shi da kyauta, kyauta in dai kyauta ne bai san ka zo ya ce babu ba. To in ka duba wannan sifar, ba wanda ya tattare ta sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wani zaka ga Allah ya keɓance shi da kyau, to sai ga ba wanda Allah ya keɓanta a cikin wannan sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To hasba kowa abin da Allah subhanahu wata'ala ya keɓance shi. To a dukkanin ɗabi'u da halaye masu kyau, to duka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tattare su. Shine ya ce faslun wa ammal khisalul muktasabatu, amma alkisal tadodi su ne ɗabi'u, almuktasabatu ababen tsororta wanda ba halittar mutum ake da su ba, tasowa yake sabida juhudi da tsoron Allahnsa da neman mujahadarsa da kamewarsa sai samu wannan, da kuma kusantan malamai masoya Allah, masana Allah, waliyai, arifai, da zama da malamai, sai ga mutum ya sufantu da irin wa'annan ɗabi'un. To shine ya ce nan wa ammal khisalul muktasabatu, amma tadodi da halaye ɗabi'u ababen tsorori, min al akhlaqil hamidati, na daga ɗabi'u waɗanda suke ababen yabo je.
والآداب الشريفة.
Da ladubba waɗanda suke maɗaukaka.
التي اتفق جميع العقلاء على تفضيل صاحبها.
Wato wanda dukkanin ma'abota hankali suka haɗu a cikin fifita ma'abocin wannan ɗabi'a. Ka san hankali shine na farko, kamar yadda za mu ji a nan gaba insha Allah. Hankali shine abu na farko, ko kuma yana daga cikin abu da Allah subhanahu wata'ala ya fifita ɗan adam da shi bisa sauran halitta. Dabbobi suna da hankali? Ba su da hankali. Me maraba ɗan adam da dabba? Matakin farko hankali. Za ka iya bambance kaza, za ka iya bambance kaza, wancan daidai ne, wancan ba daidai ba ne, wannan abun so ne, wannan ba abun so ba ne. To hankali, an gane ko? To ya ce wal adabi sharifa allati ittafaqa jami'al uqala ala tabdil sahibiha wa ta'zimil muttasib bil khuluqil wahid minha, cewa wanda suka haɗu jami'ul uqala gabaki ɗaya ma'abota hankali, ittafaqa suka haɗu suka tabbata akan fifita ma'abocin wannan ɗabi'ar. Waje wata azimi.
وتعظيم المتصف بالخلق الواحد منها.
Sannan kuma da ɗaukakawa tare da girmama wanda ya sifanci da wa'annan, da ɗaya daga cikin wannan ɗabi'u.
فضلا عما فوقه.
Wato fifituwa bisa abin da yake samanta.
وأثنى الشرع على جميعها.
Kuma shari'a ta yabo a cikin dukkaninta baki ɗaya, da kuma ma'abocin wanda ya tattara waɗannan ɗabi'u masu kyau baki ɗaya.
وأمر بها.
Kuma shari'a ta yi umarni da ita.
ووعد السعادة الدائمة للمتخلق بها.
Kuma shari'a da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya yi alkawari na rabauta da dacewa ga duk ma'abocin wanda, daga dukkanin mutumin da ya ɗabi'anci da irin wannan ɗabi'a masu kyau. Inda ka ɗabi'anci da ɗaya daga cikin ɗabi'un nan masu kyau da za a sifanto a nan gaba, to Ubangiji, ko kuma na ce shari'a, ta tanadar wa wannan ma'abocin sifantuwa da ita wato rabautuwa da arziki na rayuwar duniya ta lahira, albarkacin me ya sifantu da wannan ɗabi'a. Misali haƙuri kamar yadda muka bayar, misali gaskiya, misali kawaici, misali kyauta. To duk ma'abota wayannan sai ga wannan ɗabi'a sai ya zamanto ita ce sharafinsu a gobe kiyama, wanda da ita sai Allah ya cece su baki ɗaya gobe kiyama.
ووصف بعضها بأنه من أجزاء النبوة.
Sashin malamai suka sufanta cewa su waɗannan ɗabi'u da halaye suna daga cikin yanki daga cikin wato annabta.
وهي المسماة بحسن الخلق.
Shine abin da ake kira da kyakkyawar ɗabi'a.
وهو الاعتدال في قوى النفس وأوصافها.
Shine daidaituwa a cikin wato ƙarfin rai, wa ausafiha, da wato sifofinta, sifance-sifancenta.
وتوسط فيها دون الميل إلى منحرف أطرافها.
Wa tawassuɗu fiha, da samun daidaituwa a cikinta, dunal maili, ba tare da karkata ba, ila mun harifi a ɗarafiya, zuwa geffan, wato karkatuwa zuwa geffanta. Ka samu ƙarfin zuciya a cikin wannan husnul khuluqin, an fahimta ko? Ka samu to i'tidal, daidaituwa a ciki, tare da samun kuwan nafsi, ƙarfin zuciya. Babu wani abu da zai Karkatar da kai a bisa wannan ɗabi'a da kake da ita mai kyau, kana da ƙarfin rai, an gane ko? Da kuma abin da ya sifantu da ita, abubuwan da suka sifantu da ita, wata wasu fiha, sannan ka zamanto matsakaici a cikin waɗannan ɗabi'un, ka gane ko? Ba tare da karkata ba zuwa akasinta, an gane? A tsarafiya geffanta, ya'ani akasinta, kyauta ba tare da karkata zuwa mai ba rashin kyauta, an gane?
فجميعها قد كانت خلق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
To dukkanin ta baki ɗaya, in kana ji ana magana ɗabi'u da tadodi masu kyau, to dukkaninsu baki ɗaya babu wanda ya tattare su sai shugaban mu Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ne ya tattare su baki ɗaya. Duk wata ɗabi'a da kake ji mai kyau, to ba ta kowa bace, ta Annabi ce. Duk wanda kaga ya same ta, ya sifantu da ita, a'a, an yanka ne daga cikin ɗabi'a manzan Allah aka bashi, ya sifantu ne da ita da sufan manzan Allah, daga sufar ɗabi'a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka bashi, an gane ko?
على الانتهاء في كمالها.
Eh, a bisa wato isa matuƙa fi me?
في كمالها.
Cikin cikarta.
والاعتدال إلى غايتها.
Da daidaituwa zuwa maƙurar gayata.
حتى أثنى الله بذلك عليه.
Har sai da Ubangiji maɗaukacin sarki yi yabo a cikin wannan, a cikin sha'anin manzan Allah.
قال تعالى.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce,
وإنك لعلى خلق عظيم.
Haƙiƙa ya Rasulallahi, kana a bisa kan tadodi waɗanda suke masu girma. To wannan ya ishi girma da sharafi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne wani mai yabo yake cewa ai duk mai sifanta manzan Allah ko wani mai yabon manzan Allah ba shi da kalmar da zai iya yabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ita. Sabida me? Sabida Ubangiji shi da kansa ya yabi manzan Allah. Ya yabi manzan Allah ya ce, haƙiƙa ya Rasulullahi, ka kasance akan ɗabi'u waɗanda suke masu girma, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wannan ya ishi yabo, ya ishi in kana so ka ji yabo da Allah yau manzan Allah, ka ji wannan. Eh, mu je.
قالت عائشة رضي الله عنها.
Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce,
كان خلقه القرآن.
Ɗabi'un shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance Alƙur'ani.
يرضى برضاه.
Yana yarda da yardar Alƙur'ani.
ويسخط بسخطه.
Kuma wato yana fushi da fushin Alƙur'ani. Duk yarda Annabi Muhammadu tana cikin yarda Alƙur'ani, kuma fushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin wato fushin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kamar yadda a wani hadisi na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take ce, aka tambaye ta, hadisin Bukhari, aka ce ya ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace kana khulqul Qur'an. Ɗabi'an manzon Allah, kana so ka gane ɗabi'an manzon Allah, ba komai ba ne, ka je Alqur'ani. Alqur'ani sukutun guda shine ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an gane ko? To shine nan a wannan riwaya tana na Aisha ta ce to kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'an manzon Allah Alqur'ani, kuma yarda bi ridahu, duk abin da manzon Allah zai yarda da shi, yana yarda da abin da Alqur'ani ya zo da shi ne. Wa yaskhadu bi sakhadihi, kuma yana fushi da abin da Qur'ani ya zo da shi. Qur'ani ya ce ka ai kaza, to manzon Allah yana ya baranta da wannan abu, ba za ka taɓa ganin manzon Allah a ciki ba, ko kuma in aka yi wannan abu manzon Allah ya saki fuska, an gane ko?
قال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce,
بعثت لأتمم مكارم الأخلاق.
An sanya ni domin na cika wato makarimal aklaki, ɗabi'u kyawawa. Sallallahu alaihi wasallam.
قال أنس.
Sayyidina Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ɗan cikin gida. Magabata in aka ce ƙala Anasun, sai ce ɗan cikin gida ya ce, saboda shi hadimin Annabi Muhammad Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. An gane ko?
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحسن الناس خلقا.
Ku ba shi. Afwan shi. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance ahsanan nasi khuluqan, ya fi dukkanin halitta kyawun ɗabi'a.
وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه مثله.
An karɓa daga Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu radiyallahu ta'ala anhu misluhu, kwatankwacin wannan hadisin.
وكان فيما ذكره المحققون.
Ya kasance fi ma zakara wal muhaqqiquna, na daga abin da malamai muhaqqiqai suka ambata cikin wannan na ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'a annabawa baki ɗaya.
مجبولا عليها في أصل خلقته.
To shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan ɗabi'a ya kasance majbulan alaiha, shi abin halittarsa ne da wannan ɗabi'a. Duk wata ɗabi'a da ka gani shugaba ya zo da ita, da halayen shugaba, da duk abin da shugaba ya zo da su na addini da ma'amala, to ya kasance ba tsoronsa ba, abin da ya tsoronta, haka Allah ya halicce shi. An fahimta ko? Wani halittarsa ake, bayan an halicce shi ba a hore mai ita ba, sai ya iktisabunta, ya neme ta, ya tsorore ta, sai ya kasance ya mallake ta. Wani kuma Allah ya halicce shi babu ita, sakamakon mujahadarsa da riyadarsa sai Allah ya hore mai wannan ɗabi'a, sai ya same ta. An fahimta ko? Wani kuma haka Allah yake halitta. To duk wata ɗabi'a da ka sani mai kyau, to shi annabi da ita aka halicce shi, sallallahu alaihi wasallam.
وأول فطرته.
Kuma farkon halittarsa da ita aka dai halicce shi, da tasawarsa kenan.
لم تحصل له باكتساب.
Wato bata isa gare shi ba da tsorori sallallahu alaihi wasallam, ma'ana duka ɗabi'u kyawawa annabi sallallahu alaihi wasallam ba tsorurin saye ba, sun kasance majbulan alaihi din dai.
ولا رياضة إلا بجود إله.
Kuma bata kasance ya same ta ba bi riyadatin, da horewa, illa bi judil ilahi, sai face da baiwar Ubangiji maɗaukakin sarki. Baiwar Allah ce da ya zaɓi manzan Allah, ya fifita manzan Allah a bisa dukkanin halitta, sai ya ba manzan Allah dukkanin tadodi da ɗabi'u kyawawa ya zuba cikin annabi Muhammadu. Sai ya zamanto babu wani daga cikin halitta wanda yake da wata ɗabi'a mai kyau a bayyabo a godewa, face wannan ɗabi'a ya same ta ne daga cikin ɗabi'an manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
وخصوصية ربانية.
Kuma keɓantuwa ce ta Ubangiji mai majibincin lamarin halitta.
وهكذا لسائر الأنبياء.
Haka nan dai ta kasanta ga ɗaukakin annabawa baki ɗaya. Su ma haka annabawa baki ɗayansu ababen halitta ne da wa'annan ɗabi'un, ba tsoronsu suka yi ba.
ومن طالع سيرهم.
Duk wanda ya karanta wato sira ta annabawa baki ɗaya.
منذ صباهم إلى مبعثهم حقق ذلك.
Tun suna masu ƙanƙanan shekaru. Sibahum ba a cewa a cikin ladabin sha'anin girmama annabawa, ba za ka ce ƙananu ba a yadda magabata suke faɗi, sai dai ka ce masu ƙanƙanan shekaru. Masu ƙanƙanan shekaru, domin kaga ai ranar alastu bi rabbikum su ne suka fara cewa bala. Manzo Allah da ya ce bala, wa'inda suka fara amsawa annabawa bayan manzo Allah annabawa ne suka amsa da amsawa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga sun girme ka. To idan kai karatu ka karanta tarihi tun tasowar wa'annan annabawan suna masu ƙanƙanin shekaru ila mab'asihim, har zuwa aiko su suna annabawa, haƙƙaƙa zalika. Tabbata cewa wa'annan ɗabi'u Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su da ita, ba tsoruwinta suka yi ba.
كما عرف من حال عيسى وموسى ويحيى وسليمان وغيرهم عليهم السلام.
Kamar dai yadda muka sani a cikin sha'ani na hali na annabi Isa da annabi Musa da annabi Yahaya da annabi Suleiman, kai da wasunsu ma alaihimus salam.
بل غرزت فيهم هذه الأخلاق في الجبلة.
Bari dai gurizat fihim, an yi musu dashen hazihil akhlaq, an yi musu dashe na hazihil akhlaq, wa'annan ɗabi'u, fil jibillati, a cikin tun ranar halittarsu, ranar da Allah ya halicci a rayukansu, da Allah ya nufin kasantar da su, to tun wannan lokacin Allah ya musu dashen ɗabi'un, yani tun kafin ma a halicci Adamu, ballantana a zuwa zirin annabawan baki ɗaya a ce a rayuwar duniya suka yi tsoron wannan ɗabi'un. A'a, tun lokacin da Allah ya yi nufin halittar wa'annan annabawan baki ɗaya, a wannan lokacin Allah ya yi musu dashen wa'annan ɗabi'u kyawawa.
وأودع العلم والحكمة في الفطرة.
Kuma ya sanya ilimi da hikima a cikin ainihin farin halittarsu.
قال الله تعالى:
Allah maɗaukakin sarki ya ce:
وآتيناه الحكم صبيا.
Wa atainahu al-hukma sabiyya, ai mun ba annabi Yahaya hukunci tun yana mai kankanin shekaru.
قال المفسرون:
Masu tafsiri, malaman tafsiri suke ce, suka fassara:
أعطى يحيى العلم بكتاب الله تعالى في حال صباه.
Ai ma'anar wa atainahu al-hukma sabiyya shine a adawu Allahu Yahaya al-ilma bi kitabillahi ta'ala fi hali sibahu. Allah ya ba annabi Yahaya ilimi da littafi tun a lokacin yana mai kankanin shekaru. Tun a lokacin Allah ya bashi ilimi, ya bashi littafi. To tsoro wannan kenan, tsorori akai ba tare da mutala'a ba, ba tare da abubuwa, haka Allah ya dasa su da su. Je.
قال معمر.
Ma'amar bin Rashidin yake faɗi, ɗaya daga cikin tabi'ai ne, babba daga cikin minkibaru, yana daga cikin minkibaru tabi'in. Ma'amar bin Rashidin.
كان يحيى ابن سنتين أو ثلاث.
To a lokacin da aka ba annabi Yahaya ilimi da littafi, ya kasance yana shekara 2 ko shekara 3 ma. Amma tun a wannan lokacin Allah ya ba shi littafi da ilimi.
فقال له الصبيان.
A lokacin yara sukan samu annabi Yahaya su ce mai:
لم لا تلعب؟
Dan me baka zuwa kai wasa tare da mu? Dan me baka wasa kai? Dan me baka wasa?
قال:
Sai annabi Yahaya kaji ya ce:
أللعب خلقت؟
Shin an halicce ni ne dan nayi wasa?
وقيل في قوله تعالى:
Aka ce a cikin faɗin Ubangiji maɗaukacin sarki:
مصدقا بكلمة من الله.
Yana mai gasgatawa da kalma daga Ubangiji, shine annabi Isa kenan.
صدق يحيى بعيسى.
Annabi Yahaya ya gasgata da annabi Isa.
وهو ابن 3 سنين.
Alhalin annabi Yahaya yana ɗan shekara 3.
فشهد له أنه كلمة الله وروحه.
Kuma ya shaida cewa a wannan shekarun ya cewa ya shaida annabi Isa kalimatullahi ne kuma ruhullahi ne.
وقيل: صدقه.
Aka ce: Ya gasgata shi.
وهو في بطن أمه.
Alhalin yana cikin mahaifiyarsa.
فكانت أم يحيى تقول لمريم:
Mahaifiyar annabi Yahaya ta kasance tana faɗi ga sayyidatina Maryamu, mahaifiyar annabi Isa:
إني أجد ما في بطني يسجد لما في بطنك.
Tabbas haƙiƙa ina ji abin da yake cikin ciki na yana yin gaisuwa, yana gaishe da abin da yake wato yake cikinki. Abin da yake ciki na ina ji yana gaishe da abin da yake cikinki. Kaji fa?
تحية له.
Wato nan da aka ce yasjudu, ba wai ana nufin sujjada ba ta bauta. Kaga yace tahiyyatan lahu, ai gaisuwa ga annabi Isa.
وقد نص الله تعالى على كلام عيسى لأمه.
Haƙiƙa Allah maɗaukacin sarki ya nassanta, ya yi bayani ala kalami Isa, a bisa zancen annabi Isa, li ummihi, ga mahaifiyarsa.
عند ولادتها إياه بقوله لها.
Yayin da ta haife shi, da abin da ya ce mata.
ألا تهزني.
Eh, kada ki ji tsoro, kada ki ji tsoro, kada wani abu ya razana ki, ballantana ya sa ki bakin ciki.
على قراءة من قرأ.
A bisa waɗanda suka ƙirƙira, a waɗanda suka karanta.
من تحتها.
Man tahataha, man tahataha. Da akwai ƙira'a da suka karanta man tahataha, akwai kuma ƙira'a da suka karanta min tahatiha, kamar yadda Imamul Baghawi yake faɗi, Abu Ja'far da Nafi'u da Hamza da Kisa'i da Hafsu sun karanta da min tahatiha bi kasril mim. An gane ko? Sannan da akwai inda suka karanta kuma da man tahatiha ɗin, kamar Ibn Abbas da Qatada da Dahaku da Mujahidu da Hasan, duk sun karanta da man tahatiha. Wal muradu bi man tahtiha Abin da ake nufi Isa ne ya magana da mahaifiyar tasa ɗin dai.
وعليه قول من قال.
Haka nan dai faɗin wanda ya faɗi.
إن المنادي عيسى.
Cewa mai kiran ba kowa bane shine Annabi Isa.
ونص على كلامه في مهده.
Kuma an nassanta zancensa yayin da yana zanin goyo.
فقال.
Ina ganin mu kwana a nan, sai mai magana mu tashi akan wa'anda ma suka yi magana, suwaye suka yi, mutane nawa ne suka yi magana tun suna zanin goyo? Mutane nawa ne? Eh, ulama, mutane nawa ne? To shi kenan, Allah ya lawunce albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana afuwa, Allah ya ba mu dacewa, abin da muka yi daidai Allah ya amsa, wanda muka yi kuskure mu abotansa ne Allah ka yafe mana, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maulan mu shi mai zawiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja mu da kwanansa, sai da umma Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ja mu da kwananta, iyayenmu duka Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ja mana da kwanansu, Allah ya musu luɗufi mai albarka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma Allah ya taimake mu a cikin karatuttukan mu, ya raba mu da dauru, ya raba mu da naƙalu, ballantana rusubi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su shehi kuma Allah ya raba su da gidan nan lafiya da suka zo gangara, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya da ziyara, muna godiya da ziyara. Wannan wata da muka shiga, Allah ya sa mun shiga a sa'a, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya hore mana karatuttukan baki ɗaya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا بجاه اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم
لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العزيز. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.